أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام تاشي أكان تفسير سورة صاد. Wannan sura ta Sad makkiya ce, ma'ana tana cikin surori na Makka waɗanda aka sauka a Makka. Kamar yadda aka sani, Alƙur'ani a imma makki wa imma madani. Duka surori waɗanda aka sabkar kafin manzon Allah ya hijira, duk inda aka sabkar da su, to su ake kira sura ta Makka. Wanda kuma aka saukar bayan hijira, ko da a Makka ne ita kuma, to za a kira ta sura ta Madina. Wannan ita an mahi rinjayen akwai maganganu da yawa na malamai game da wannan, amma dai wannan shi azance marin jayi. To wannan sura tana cikin surorin Makka, in ma ya zama tana da ayoyi 86 ko 88, kuma maudu'inta abinda take magana a kansa kamar sauran yadda aka yi bayani surorin Makka, abinda ya shahi kaɗaita Allah, tauhidi, da abinda ya shahi nubuwa, annabci, shi aka ce risala. Na ƙarshe al'amuran alƙiyama. Duka za mu ga an sha nanatawa surori na Makka, in mutum ya bincika ba za su wuce abinda suka magana akan waɗanga abubuwa guda uku ba, kuma su a tushe ga addini, wanda idan mutum ya yi musun su ya hita musulunci, wanda ya yi musun kaɗaita Allah ya zama ba kaɗaita Allah ya hita musulunci, wanda ya ƙaryata manzanni ya hita musulunci, wanda ya yi musun ranar alƙiyama da abin da ta ƙunsa ya hita musulunci. Wannan shine za mu ga Shehu Usmanu a cikin littattafansa in yana bayanin tauhidi yana nanatawa cewa ilahiyatuha wa nabawiyatuha wa sam'iyatuha. Abinda ilahiyya duk abin da ya shahi Allah, abinda annabawiyya duk abin da ya shahi manzanni, abinda ake ce masa sam'iyyat duk abin da ya shahi ranar alkiyama. Waɗannan abubuwa galibin surorin Makka su ne suke bayani a kansu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
To sad, Allah shi yasa abin da yake nihi da wannan harafi na sad. Wal Qur'an, Allah ya rantsuwa da Alqur'ani zizzikir, ma'abucin bayani. Shi Alqur'ani yana bayani, koko zizzikir Alqur'ani ma'abucin ɗaukaka, domin kalimar zikir tana ɗauka abu biyu, tunatarwa, tana ɗauka kuma ɗaukaka. A wata aya Allah ya ce wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alu.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani da zikirul laka, ma'anar sana ai sharafun, ɗaukaka gare ka. To nan cewa zikir yana yiwuwa alqur'ani wanda yake akwai bayani a cikinsa, ko zizzikir ma'ana ƙur'ani ma'abucin ɗaukaka. To Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da alƙur'ani na su mushrikai suna da ta'addudul aliha, cewa uwayen giji suna da yawa. To Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da alƙur'ani cewa yawaita wani abin bauta ba gaskiya ba ne. Balil lazina kafaru, a'a, waɗannan da suka kafirta na daga mutanen Makka da sun kai musun kaɗaita Allah, da sun kai musun a manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi izzatin suna cikin girman kai, wa shiqaq da kuma jayayya. Na'am.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
To Allah ya ce kam ahlakana, da yawa mun ka halakat, min qablihim gabaninsu, ai gabanin waɗannan mutane na Makka. A koyaushe ana tunatar da mutane abin da manzanni Allah sun ka fuskanta na wahalhalu, don a san yadda wannan addini ya soma, a san ba kwance magabata sun ka kawo shi ba har ya yaɗu. To shine aka ce da yawa muka halaka gabanin su min ƙarni na al'ummomi, fanadau, wato sun kai kira suna masu neman agaji, amma ina babu agaji. Wala tahina manas, ba lokaci ne na gudu ba, ai ba a iya guje ma abin nan da Allah ya aiko, tun da sun kauce ma hanya ba su yi imani ba, Allah ya kama su da azaba. Yanzu hargowa da suka yi da neman taimako da suka yi, ba inda za su su guje ma azaba Allah, Allah zai kama su. Shine wala tahina manas, ba lokaci ne da za a karkace ba, lokaci ne da za a guje ma azabar Allah ba. Na.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
To wa ajibu, sun yi mamaki su mushrikai, an ja'ahum munzirun minhum, a ce mai gargaɗi ya zo masu, wato a ce mutum irin su ya zo yana yi masu gargaɗi da azaba Allah, wato don sun yi musun tashin alkiyama shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna mamaki a ce mutum irin su da zama ya zo musu yana gargaɗi. Wa qala al-kafiruna, kafirai sun kace haza sahirun, wannan mai sihiri na, kazzabun, maƙaryaci. Na'am.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
A ja'ala al-aliha, shin shi wannan cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya duk uwayen giji ba iyaka ilahun wahidin, a ce abauta ma guda, lokacin da manzon Allah ya ce masu ku ce la ilaha illallah, suka ce a ubangiji guda ka yalwata duk halitta, a ce ya ishe su, domin su can a ƙabilun Laraba kowa da ubangiji ne, a ƙabilu daban-daban, waɗansu haikali suka yi ƙaton gunki babba, ya ka shigo gari kamar yadda aka warkamta kaza, to wannan gunki shi a gare su. Waɗansu kuma suna da ƙananan uwayen gishi, wani dabino na an ka niƙa ya yi ubangiji ne yana bauta tai. Waɗansu kuma ƙila ga gida suna da nasu ubangiji guda da sun ka sassaƙa ko dutse. To haka da yake. To shine sun ka ce to yanzu ga ƙabilu daban-daban, kowa da nashi abin bauta. To yanzu a'a za a ce abu guda shi ka isar da kai gaba ɗaya, cewa Allah a ce abauta ma Allah, a ce ya ishi ta da kai gaba ɗaya. To shi a abin da sun kai mamaki shine ma'ana aja alal alihata ilahun wahidan, ya sanya abin bauta ya zama abin bauta guda.
Inna hadha, lalle wannan, la shay'un ujab, abu ne wanda yake abin mamaki.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
To wata rana manzon Allah ya haɗu da su mushrikai, ce ku yi abu guda wanda zai ishe ku, shine bautar Allah shi kaɗai, bauta ma Allah shi kaɗai, ku riƙe Ubangiji guda. Wannan majalisin an yi shi wurin Abu Ɗalib. To bayan da an ka yi wannan, sai sun ka tashi sun ka ce shi ne aka ambata mana, aka yi mana hikayar ba da labarin abin da ya faru. Wanda alaƙar mala'u minhum, sai manyan manyan su sun ka ɗaga daga wannan majalisin, sun ka ce animshu, ku tahi, ai ma'ana ku yi ta tafiya, wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri ga gumakanku, ku ci gaba da wato waɗannan bautar gumaka, ku tsaya a kansu. Inna hadha, wannan tauhidi da aka son mu yi, mu kaɗaita abu guda, mu ce abu guda da bauta, la shay'un yurad, wata manufa ce a akwai, amma wato mu ba mu yinta, ai wani abu ne aka nema daga gare mu, mu bar duk gumakan ga a ce an bauta mu abu guda. Saboda haka sun kai ma junansu wasiya da aje a ci gaba da bautar gumakan.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Suka ce ma sami'na bi hadha, ba mu ji wannan ba, fil millatil akhirah, wato a cikin addini na ƙarshe. Abinda a millatil akhirah shine addinin da Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Suka ce to ba mu ji an ce a cikin a Linjila cewa abin bauta gudana ba. Shi ma sami'na bi hadha fil millatil akhirah in hadha, yanzu a ce abauta ma abu guda shine Allah, ba wani abu ba ne illa ikhtilaq, face ƙarya ce da an ka kira, an ka ƙaga, wato ba gaskiya ba ce. Na.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
To suka ce ga wani abu kuma mamaki suka yi, a unzila alaihi zikir, shi wannan yanzu yana cewa an saukar mai da alƙur'ani min bainana, cikin mu, duk ga mu, ba mulki ya himu ba, ba kuɗi ya himu ba, ba wani girma ya himu ba, to a ce shi ɗaya aka aiko da alƙur'ani cikin mu, shine mana unzila alaihi zikir min bainana. Allah ya ce bal hum fi shakkin, suna cikin kokanto, min zikiri, daga ambato na, ai wahayi na, ballan ma yazuqu azab, bal a'a, abin da yasa suke haka, lamma yazuqu azab, ba su ɗanɗani azaba ta ba. Da an yi masu azaba da sun yi imani da abin da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, da kuma imanin nan bai amfani su, domin imani lokacin saukar azaba Allah baya karɓar sa. Na.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
To Allah shi adda baiwa ta yi ma shi ka zaɓen wanda zai zama annabi, saboda haka ba a yi ma Allah iyaka. To shine an ka ce am'in ɗan, shin ko a wajensu khaza'inu, taskokin rahmatu rabbika, rahama Ubangijinka, al'azizi, mabuwayi, alwahabi, mai kyauta, shin su an riƙe da taskokin Allah na annabci a ce sun raba da kansu su ba manya-manyan su, su hana ma waɗanda a ƙanana, ko a'a Allah shi adda taskoki ne? Babu shakka Allah shi adda taskokin rahama ta, shi ce ga wanda ya cancanta ya zama manzonsa. Zaɓi ne manzanci, zaɓi na, ba wai bautar Allah ce a kai ga manzanci ba, zaɓe ne na Allah. Saɓanin walittaka, walittaka ita bautar Allah ce, Amma annabci Allah ka zaɓin wanda daga cikin bayinsa ya zama manzo. To shine aka ce walam takun nubuwatu muktasaba walau raqa fil khairi a'la al aqaba. Manzanci ba abu ne muktasabi wanda zaka cewa na bauta ma Allah saboda haka yanzu na kai matsayin in zama annabi ba. A babu wannan. Ko da komi kolin bautar Allah da ka kai ba ka zama annabi sai Allah ya zaɓe ka. To da kuma aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ruhe manzanci. Amma ita walittaka bautar Allah ke sa mutum ya zama waliyi. Saboda haka gwargwadon kusantar mutum ga Allah gwargwadon zama ne waliyi. To nan shine Allah ya ce shin su adda taskokin Ubangiji na yin kyauta har ya zama su ka raba mukamai na annabci, ko a Allah shi adda abinsa? Na amlahum mulku samawati, ko su adda mallakar sammai wal ardi da ƙasa ma bainahuma da abin da a tsakaninsu. To in sun ce su ka mallakar sammai da ƙasa, to falayar ta kusu hau fil asbabi ga dalilan sama. Ai ma'ana in sun ce su adda sama da ƙasa, to an ba su dama su hau zuwa cikin sama su keɓe wanda sun kaso da zama manzo, su hana ma wanda sun kaso. Ga sama ɗin nan ga ta nan su hau. Na.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
To in da a ce sun hau zuwa sama jundun, ai wata runduna ce su ma wadda ba komi ba, ai ma'ana su ba kowa suke ba. Hunalika a can mahazum, wato abin korewa ne, ai abin watsewa ne. Wato abin da ake ni da sun hau zuwa sama, to da ba kowa suke ba ga irin Allah maɗaukin sarki, rundunan nan tasu Allah ya zama ya halaka su. Shine ma'ana jundun ma, ai wata ƴan runduna ce hunalika can mahazumun, abin kora miyar ahzabi na daga gayya. Na.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
To Allah maɗaukin sarki ya shiga kuma kamar yadda kun ga yanzu nan bayan an yi bayanin abin da shi kaɗaita Allah cewa shi ya cancanci abota masa shi kaɗai, kuma aka ambaci manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka shiga kuma kawo labarin waɗansu annabawa da abin da ya gudana gare su. To shine Allah ce kazzaba qablahum qaumun nuhi, jama'an Nuhu sun ƙaryata annabinsu annabi Nuhu kamin waɗanga na zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Adun, su ma Adawa jama'a annabi Hud sun ƙaryata Hudu. Wa Fir'aun, sannan Fir'aun ya ƙaryata manzon da aka aiko gare shi annabi Musa alaihi salam. Shi Fir'auna zul autad, ma'abucin turaku. Ai ma'ana duk wanda ya mai inkari ya ce shi ba shi a Ubangiji ba, ba Fir'auna Ubangiji ba, to yana da turaku, ya ɗamra wannan hannu ne, ya ɗamra wannan hannu ne, ya ɗamra wancan ƙafa can wannan ƙafa nan, a tadda kan mutum sama rana na bugu ne har ya mutu, ko kuma daga baya a tawa a yi mai nau'i na azaba. To shi amma na Allah ya ce mana zula autadi, ai yana da turaku da ya kakkafa waɗanda yake ɗaɗɗaure hannuwa da ƙafafun duk wanda ya yi masa musun cewa shi ba shi ne Ubangiji ba.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Wa Samudu, su ma Samudawa sun ƙaryata annabinsu shine annabi Salih. Wa qaumu Lut, sannan mutanen Lut sun ƙaryata annabinsu Lut. Wa ashabul aika, da mutanen aika su ne mutanen annabi Shu'aib. Abinda a aika wurin inda itatuwa sun ka taru, abinda aka ce maƙunci, alƙaryar su tana cikin inda itatuwa suke masu yawa. To su ma sun ƙaryata annabinsu annabi Shu'aib. Allah ce ula'ika, waɗancan su ne al'ahzabu, ƙungiyoyi daban-daban da an kai, ƙungiya wadda ta ƙaryata annabi Nuhu alaihi salam da waɗanda suka ƙaryata annabi Hud Da waɗanda suka ƙaryata Annabi Musa da Harun, da waɗanda suka ƙaryata Annabi Salih, da waɗanda suka ƙaryata Annabi Lut, da waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aib. To waɗannan su ne Ahzab, gayyan mutane. To shine Allah ya ce in kullum.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Ai in ɗin nan tana da ma'anan ma, ai in kullum, ai babu wanda daga cikin waɗannan ƙungiyoyin illa kadzabar rusula, sai da suka ƙaryata manzanni. Kowace al'umma manzo guda ta ƙaryata, amma kuma an kace sun ƙaryata manzanni, domin abin da ake cewa duk wanda ya ƙaryata annabi guda to ya ƙaryata duk annabawan Allah gaba ɗaya. To shine in kullum, ai duk waɗannan da an ka ambata illa kadzabar rusula, sun ƙaryata manzanni, fa haqqa iqab, azabata akan su ta wajaba. Na'am.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
To Allah ya ce ma yanzuru haula'i, ni waɗannan suke saurare, su waɗannan kafiran na Makka, ni suke saurare illa sayhatan wahida, face tsawa guda. Wannan tsawat shine busa ta tashin alkiyama, wanda a wannan lokaci azabar Allah za ta sauka gare su. Ma laha min fawaq, kuma in Allah ya kama su babu komowa gare su, ba su da ruwa a duniya, in an tahi an tahi. Na.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
To lokacin da aka sabkar da aya da a cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka ba da shi littafinsa a hannunsa na dama, za a yi masa hisabi hisabi sassauƙa, wanda kuma aka ba shi littafinsa a hannun hagu, shi kuma ga makomarsa ita ce wuta. To sai suka yi izgili, wa qalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ajillana qiddana, ka gaggautan muna da littafin ayyukanmu mu gami a ciki, qabla yawmil hisabi, gabanin ranar hisabi. Sun yi wannan dan izgili. Na'am.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
To Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama isbir, ka yi haƙuri alama ya ƙuluna, da duk abin da suke faɗa, duk abin da suke cewa ka haƙura. Ka yi koyi da annabawa waɗanda sun ka gabata, su ma an ambata masu haka sun yi haƙuri. Kamar Annabi Nuhu alaihi salam, idan aka diba ya zauna shekara 950 yana kira zuwa ga Allah, amma an yi izgili da shi kashi-kashi. To shine Allah ya ce isbir alama ya ƙuluna, ka yi haƙuri ga abin da suke faɗa. Waskurka, ka ambaci abdana, bawanmu Dawudu, Dawud zala aidi, ma'abucin ƙarhi ga ibada. Annabi Dawudu alaihi salam, ibadar da ya kai ga shekara wata 6 azumi, wata 6 shan ruwa. Ya yi azumi yau, gobe ya sha ruwa, ya yi azumi yau, gobe ya sha ruwa, har shekara ta ƙare. Wannan shi ya azuminsa wata 6. Sannan da dare, da farkon dare ya yi tsayuwa ta awa 6. To sannan ya yi kwana na sulusin dare awa 4. Saboda haka sannan ya tashi kuma awa 2 da sun ka rage ya ci gaba da ibada. Kenan a cikin dare yana sallah awa 8, kwana awa 4. To shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ambata Annabi Dawud da ma'abucin ƙarfi ga ibada ta azumma da yin sallah nafila. Innahu awwab, shi mai yawan komawa ne ga Allah, yana ayyuka waɗanda Allah ke yarda da su. Na.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب.
To Allah ya ce inna sakharna aljibala, mun hore duwatsu, ma'ahu, tare da shi, yusabbihuna, suna tsarkake Allah.
Duwatsun nan suna tsarkake Allah tare da Annabi Dawudu alaihi salam, shi ya san abin da suke faɗa da tsarkake Allah. Bil ashi da marice, wal ishraq da kuma kullowar rana. A babu wani halitta ta Allah face yana tsarkake Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Duk komi da komi, da duwatsu da itatuwa da dabbobi manya da ƙanana da ƙwari masu gudana akan ƙasa, kowanne yana tsarkake Allah. To amma waɗannan yanzu da aka ambata cewa Annabi Dawudu alaihi salam suna tsarkake Allah tare da shi, shi ya san abin da suke faɗa. Amma in ba haka ba, duk wani abu wanda a bayan ƙasa da ita ƙasar da duwatsun da a ciki da dabbobi da ƙwari da itatuwa hatta da ƙarufa duk suna tsarkake Allah, domin Allah cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu face yana tsarkake Allah. To wannan shi tsarkakewa ta annabi waɗanda suka yi tare da Annabi Dawud alaihi salam safi da maraice, ya san abin da suke faɗa. Na wa ɗaira, sannan Allah ya hore masu tsuntsaye mahshura, ana tattara su gare shi. Tsuntsaye suna zuwa inda Annabi Dawud su taru suna tsarkake Allah tare da shi. Aka ce kullum ai da duwatsun nan da tsuntsayen nan lahu gare shi awwab, masu komawa ne ga da'a da biyayya ga abin da Annabi Dawudu alaihi salam ke umurta zuwa gare shi. Na.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
To Allah madaukin sarki ce wa shaddadana, mun ka ƙarfafa mulkahu mulkinsa. Yana da masu gadi da sojoji da rundunoni daban-daban masu tsaron gida ne. Wa atinahu hikimata, kuma mun bashi hikima shine annabci, da kuma in ya faɗi al'amari ya zama daidai. Wa fasala da khidab, da rarrabe zance, ai ma'ana in ya bayani bayani gamsasshe ga duk abin da ake nema, duk mun bashi wannan.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
To nan za a shiga a cikin bayani na abin da ya faru Annabi Dawudu alaihi salam da waɗansu da suka shiga inda yake. Mafi yawan malamai sun ce mala'iku ne guda biyu suka zo suka kawo ƙara gare shi bisa ga wani abu da ya faru. To amma akwai ƙisoshi da yawa da mutane ke ambata na waɗanda ba su da inganci, na cewa Annabi Dawudu alaihi salam yana da mata 99. To sai akwai wani kwamanda nashi cikin sojoji ne, ana ce mai Uriya. To Uriya ɗin yana da mata ɗaya, wai sai suka ce ya tura shi wajen yaƙi don a kashe shi ya auri mata ta yi. To wannan magana ba ta da inganci, amma akwai ta cikin littattafan tafsiri daban-daban. To wai da ya yi haka sai an ka turo waɗannan mala'ikun guda biyu da siffan mutane cewa suna koke. Guda ce ina da tumaki 99. Wato shi mai tunkiya ɗaya ce wannan yana da tumaki 99, ni ina da guda. Amma kuma sai yana ƙoƙarin guda gada agaran ya amshe ya cika da nashi su koma 100. Me a hukunci? Sai Annabi Dawudu ya ce masu, ya ce lalle ya zalunci ka da cewa ya amshe gudar gada aggare ka ya haɗa da tashi. To daga nan sai suka ɗaga kamar siffa ta mala'iku sun ka tashi zuwa sama, sun ka ce to ya yi hukunci ga kai ne. To wannan ƙissa malamai sun ce ba ta da inganci. Abinda a haƙiƙanin magana, Allahu alam, su dai waɗannan masu ƙara ne mutum biyu, amma mala'iku na amma da siffar mutane. To da sun ka kawo wannan magana a gaba ne, maimakon ya tsaya ya saurari shi ko ɗayan ɓangaren, to bai tsaya ya saurari ɗayan ɓangaren ba, sai ya zartar da hukunci. Wanda a babin alƙalanci duk yadda mutum kaka hange ne da gaskiya, yana yiwuwa ba gaskiyar garai ba. Saboda haka dole ka saurari ɓangaren ɗaya idan ɗaya shi kuma ya faɗi magana dai. To rashin wannan sauraron ɓangaren ɗaya, to shine Allah ya zarge shi game da shi. Amma ba wai ya tura wani kwamanda nashi zuwa fagen fama ba don a kashe shi, shi ya amri mata ta ya haɗa ɗari. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ra'ataka, shin wato shin naba'ul khasmi, shin labarin masu jayayya ya zo ma? Istasawwara al-mihrab, lokacin da sun ka taka katanga sun ka shiga inda Annabi Dawud alaihi salam suka hau tsauni inda domin sun zo masu tsaro sun hana masu shiga ta ƙofa. To sai sun ka haura akan katanga sun ka amka yana cikin wani da yaka sallah. To kawai sai ya gansu abke. To bisa ga al'ada ta ɗan adam sai tsoro ya kama shi. A an kai sun ka shigo inda yake duk da matsaran da akwai. To shine ma'ana istasawwar mihrab. Na iz dakhalu ala Dawud. Iz dakhalu, lokacin da suka shiga ala Dawud ga Dawud, fa fazi'a, ya hirgita, minhum gare su. Qalu, suka ce mai la takhaf, kada ka ji tsoro. Dan sun ga ya hirgita. Hasmani, mu masu ƙara ne, masu jayayya ne mutum biyu. Mun zo ma akan wata matsala. Baga ba abu ala ba'ali. Sashen mu yayi zalunci ga sashi. Abinda muke nema fa hukum kai hukunci bainana tsakaninmu bil haqq da gaskiya. Wala tushdid, kada kai zalunci. Wahadina, ka shiryar da mu ila sawa'is sirati, zuwa ga hanya wadda ta daidai. Wannan shi abin da ya kawo. Na.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
To ga abin da suka ce jayayyar da suka yi. Inna haza, sai ɗayan ya ce wannan akhi ɗan uwana na, ai akan addini guda muke. Lahu tis'un wa tis'una na aja, yana da tumaki 99. Ni kuma wale na ajatun wahida, ina da tumkiya ɗaya. Amma duk da haka ni da Allah guda, shi yana da 99. Faƙala, sai ce min aka filmiha, guda gaba ni ita in cika 100 ta zama abin gada. Kuma wa azani, ya rinjaye ni fil khidabi ga magana, wato ga abin da ya kami yana ƙoƙarin lalle lalle sai na bashi ita. Na.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
To anan bayan da sun ka gudan ya yi mai sharhin ƙaliya abinda akoki, to maimakon ya karkata zuwa ga ɗayan shi ma ya ji to kai a wannan abu ya faru. Ƙala, to sai Dawudu ya ce laƙar zalamaka, lalle ya zalunce ka bi su'ali na ajatika, da roƙon wato a tunkiyarka don ya haɗa ila ni ajihi zuwa ga tumakinsa. Wa inna kathira min al-khulaqa'i, mafi yawa daga abokan tarewa mutanen da ka hulɗa da juna, la yabghi ba'aluhum ala ba'alin, sashen sai yana zalunci ga sashi. Waɗanda ba su yi wannan zalunci, Illa alladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, sun kai ayyukan ƙwarai. Sun kai waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai ba su zalunci. Kuma waɗannan da suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, wa qalilun mahum, su ko ƴan kaɗan ne. Wannan ma ƙari ce, suna cewa ta akidil qilla, tana ƙara ƙarfafawa. Ai wato ƴan kaɗan ne waɗanda suke masu imani masu aikin ƙwarai. To yana faɗin wagga magana, sai waɗannan mala'ikun sun ka motsa sun ka tashi zuwa sama, suka ce to yayi hukunci ga kai ne. Wa zanna Dawud, Dawud ya tabbatar, wannan zanna ba zato ba ce, ai ya tabbatar annama fatannahu, cewa lalle jarraba shi na mun kai. Fasta gafara rabbahu, ya roƙi ubangijinsa gafara, wa harra, ya sunkuya, raki'an, shina mai ruku'i, a yana mai sujada, wa anaba, shina mai komawa ga Allah. Na ambaci raki'an ana nufin sujada, amma malamai sun ce ruku'i ya gabata sannan sujada. Saboda haka ya yi ruku'i ya yi sujada yana mai komawa ga Allah. Na.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
To Allah ya ce fa gafarna lahu zalik, muka gafarta masa wannan abu da ya auku gare shi na rashin sauraren ɗayan ɓangare a babin shari'a. Wa inna lahu, lalle a gare mu, inda na a wajensa, la zulfa, shi mutum na wanda adda kusanci, ma'ana Dawud yana da kusanci ga Allah, wa husnul ma'ab, kuma yana da kyakkyawan makoma a ranar lahira. Na.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
To Allah maɗaukin sarki bayan haka ce ya Dawudu, ya kai Dawudu, inna ja'alnaka, lalle mu mun sanya ka, khalifatan, halifa namu, fil ardi, a bayan ƙasa, ka rinka kula da al'amuran mutane, kana yin hukunci a tsakaninsu. Fa hukum bainan nasi, ka hukunci a tsakanin mutane, bil haqq, da gaskiya. Wala tattabi ila hawa, kada ka bi son rai, fa yulillaka, ya batar da kai, an sabilillahi, ga hanyar Allah. Saboda haka ka'ida ce ta alƙali ya zama mai bincike ga gaskiya, kuma kada ya bi son rai, kada ya dibi a zumunci, kada ya dibi abuta, kada duk waɗannan abubuwa, don suna cikin abin da ke sa mutum ya karkace ga gaskiya. Innal ladina, lalle waɗannan, yalilluna, da suke ɓacewa, an sabilillahi, ga hanya Allah, ya zan ba su yi imani ba, ba su bi abin da a gaskiya ba, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu, dalilin abin da sun kamanta na yawmal hisabi, ranar hisabi. Da sun tabbatar da akwai ranar hisabi, da sun yi imani nan duniya, da sun bi abin da a gaskiya. Saboda haka a babin hukunci, a duk wani wanda alƙali in ya kauce ga gaskiya, ya manta da akwai ranar alƙiyama da yadda aka zama gabanai a yi bahasi, to haka zai zauna, zai tsayu gaban Allah a yi bahasin abin da ya yi. Saboda haka wannan rana ce wanda yake ranar bincike ga duk abin da an ka aikata. Na.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
To Allah ya ce ma khalaqana samaa, ba mu halicci sama ba, wal arla, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, batilan, don wasa. A halittar sama da ƙasa akwai hikimomi da Allah ke nuhi game da su. To shine ma'ana ba mu halicci sama da ƙasa ba da abin da duk a tsakanin su. Duk abin da ka gani wanda Allah ya yi, akwai hikimar da annan.
Hatta halittar dabbobi masu cutarwa, maciji, kunama da sauransu, akwai hikimar da annan. Ba wai haka nan Allah ya su abasan ba. Komi na ne wanda a bayan ƙasa akwai hikimar da a ƙunshe da yasa Allah ya yi shi. Daɗa ko mun gano wannan hikima ko ba mu gano ba. To shine aka ce Allah bai yi su abasan ba. Zalika, amma cewa halittar waɗannan abubuwa babu hikima, zannul ladina kafaru, shi azzatan waɗanda suka kafirta. Fawailun, kaito ya tabbata lil ladina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, minan nari, ga wuta ranar alkiyama. Na'am.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Kafirai mutanen Makka, lokacin da manzon Allah yana kiransu zuwa ga imani, suna ganin su adda wadata, su adda walwala, ga talakawa nan na sahabbai suna cikin matsuwa da talauci. To sai suka ce, to ai an ka zo lahira, kwatankacin abin da aka gare mu nan duniya, mu za a ba mu fiye da haka can lahira. Domin suna ganin su adda wadata nan duniya. To shine Allah madaukakin sarki ya ce, shin amna ja'alul ladzina amanu, za mu sanya waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka yi aukan ƙwarai, kalamubsidina, kamar waɗanda an maɓarnata, fil ardi, a bayan ƙasa? Yana yiwuwa a ce wanda ya aikin ƙwarai a daidaita shi da mai ɓanna? Am naj'alul muttaqin, shin za mu sanya masu tsoron Allah kal fujjari, kamar fajirai waɗanda ba su tsoron Allah? Ba shi yiwuwa. Na'am.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
To Allah ya ce kitabu, wannan littafi ne, anzalnahu ilayka, da muka saukar gare ka, mubarakun, abin sanya ma albarka, liyadabbaru, don su lura da ayatihi, ayoyinsa, su yi imani. Sannan kuma wale tadhakkara ulul albabi, don ma'abuta hankula ya zama sun wa'astu da abin da ke cikinsa. Ai ma'ana Allah ya saukar da Alƙur'ani don a karanta, a lura da ayoyinsa, ka san abubuwan da sun ka faru ga al'ummomin da sun ka gabata, in waɗanda Allah ya kuɓutar na me yasa Allah ya kuɓutar da su, in waɗanda an ka halaka ne, menene dalilin halaka su, ya zama ka ɗauki darasi ga waɗannan abubuwa. Wannan shine hikima ga saukar da Alƙur'ani. Na.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
To Allah ya ce wa habna li Dawuda, mun yi ma Annabi Dawuda baiwa na samun ɗa Sulaiman, wanda aka ce ma Sulaiman. Ni'mar abdu, ma dalla da bawa shi Sulaiman, innahu awwabun, shi ma mai yawan komawa ne ga Allah ta hanyar tasbihi da tsarkake Allah ga dukkan lokuta. Na'am.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
To an ce Annabi Sulaimanu alaihi salamu yana da dawakai da yake hawa zuwa yaƙi. Wata rana sai aka hito da su, a kamar ana faretin su, ana hitowa da su, yana gani, yana jin shawa, yana abin. To sun ka shagaltar da shi. Waɗansu malamai suka ce daga sallar la'asar. To amma waɗansu sun raunana wannan magana ta cewa bai sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Abinda dai a zahirin Alƙur'ani, abinda an ka nuna, ya ce waɗannan kallon dawakan sun shagaltar da shi daga ambaton Allah. To ambaton Allah ɗin nan wasu sun ka fassara shi da sallar la'asar, wanda waɗansu suka ce ra'ayi ne mai rauni, waɗansu kuma suka ce a'a, abinda dai aka nuhi sun shagaltar da shi daga ambaton Allah. To shine iqriyal alaihi, lokacin da aka gitta gare shi bil ashi, da marici, as-safinatu, dawakai waɗanda suke aljiya da waɗanda suke ingaramai, ai ma'ana dawakai waɗanda suke na asali, Irin waɗanda wani bi za a ga sun mai da ƙarfi ga ƙafa uku sun ɗaga ƙafa guda, to waɗannan su aka ce masu addawaki waɗanda suke a wato waɗanda an na ji da gani, to su ne ma'ana as-safinatul jiyad. To ya zama yana kallon su, yana kallon su, faƙala sai ya ce inni ahbabtu, na so aina ainihin hubbar khairi suna alhaini, fitar dawakan gada aka yi ina duba su in ga ingancin su ga hita zuwa jihadi, shi abin da an manufa ta. To amma son wannan sai ya shagaltar da shi an zikirar rabi, ya ce daga ambaton Ubangiji na, hatta tawarat, har rana ta ɓoye, bil hijabi ga shamaki an ka bar ganinta. Na.
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
To sai Annabi Sulaiman alaihi salam bayan da rana ta faɗi ya ga ya shagala ga ambaton Allah, in ma ga sallar la'asar da bai yi ba, ko a yawan zikiri da ya saba yi bai yi shi ba. To sai ce dawakan nan ruduha alayya, kuma ya kai da su zuwa gare ni. Faɗa fiƙa mashan, wannan kalimar mashan wajen fassara ta malaman tafsiri suna da ra'ayoyi biyu. Ra'ayi na ɗaya, waɗansu suka ce faɗa fiƙa ya shiga mashan, nan kalimar mashan ai yana sassara dawakan bisuq ta hanyar ƙwabrinsu wal anaqi da wayayensu, a ai ma'ana ya yanka su an ka sassare su sun ka zama sadaka ga mutane nai, ya ba da su sadaka, wato ya sadaukar da su sadaka ba don wani abu don sun shagaltar da shi daga ambaton Allah. To shine ma'anar wasu ka fassara kalimar masan ɗin nan cewa ana nuhi sassare su bisuq ko ƙwabrinsu wal anaq da wayayensu. Wannan shi abin da waɗansu ka fassara. Akwai waɗanda suka yi inkari suka yi musu wannan tafsiri, suka ce a shafa faɗa fiƙa masan masan ɗin yana nan shafarsa, ai ma'ana ya ce a mai kai mai da dawakan nan, ya kama shafarsa yana tausayawa irin abin da an ka saba yi ga dabba. In dabba tana kusa gare ka ya zama ta saba da kai, kana shahon ƙoshinta da ƙwabrinta da mi tana jin daɗi. Wasu ka ce yana nan kalimar masan, ba a samu kalimar masan da fassarar sara ba a cikin harshen Larabci. Ala kulli halin wannan fassara biyu ce, Allahu a'lam. Amma mafi yawan malamai sun tayi akan cewa sassare su dawakan nan yayi ya bayar sadaka. A dalilin haka Allah ya hurhura mai da iska, ya zama yana tahiya jihadi da iska kamar yadda za mu ji. To shine ma'ana fada fika ya shiga masa yana sassare su bai suke ƙwaƙwabrin su wal anaq da wayayensu. Na.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
To shi ma nan game da isa Annabi Sulaiman alaihi salam akwai abubuwan da malaman tafsiri ke ce mai Isra'iliyat. Shi ma akwai kissa wadda aka kawo nan wadda malamai masu bincike na tafsiri sun ce bata inganta ba. Kissa da suka kawo suka ce Annabi Sulaimanu alaihi salam ya mallaki aljannu da tsuntsaye da sauran duk abubuwan mallaka suna da'a garai. To kuma mulkin nan nashi a wani zobe nashi da ke hannunsa. To wata rana wai zai shiga wurin kewayawa, to sai cire wannan zoben yabba wata mata tashi ana ce mata Aljarada, ita an mafi zama abin son mata gare shi, yabba ta ta riƙe. To bayan ya shiga wurin kewayawa sai wani aljani ya taho ya ce ai shi na Sulaiman da siffar Sulaiman, ya ce ta bashi zobe. Ta ɗauki zobe ta bashi yassa. Sauran aljannu da tsuntsaye da sauransu sun ka taru zuwa gare shi.
Annabi Sulaimanu alaihi salam ya fito daga wurin kewa ya ce majarada ina zobensa? Ta ce ta ba Sulaiman. Ya ce ainihin Sulaiman. Ta ce a'a, ba kai ne ba. To wannan kissa galibin malaman tafsiri ba su inganta ta ba, cewa ba ta da asali, cewa annabin Allah wanda yake tsararre a ce wani aljani ya taho ya yi kama da shi, abin da an nashi kuma har ya amsa ya zama shi ba haka ba, to ba shi yiwuwa. To amma dai akwai ta cikin littattafan tafsiri. To amma abin da an magana ingantatta mafiya wanda malamai suka ce hadisi wanda a cikin Sahihul Bukhari kamar yana zama tafsiri ga wannan aya, na cewa wata rana Annabi Sulaimanu alaihi salam ya ce yana da mata 100. Ya ce to a cikin dare guda duk zai sadu da kowacensu, kuma kowace ta ɗauki ciki ta samu ɗa wanda zai yi jihadi fi sabilillah. To kuma ya aikata haka, amma bai ce insha Allahu ba. To sai zama kuma babu wadda ta ɗauki ciki illa guda, ita ma wurin haihuwa ta zo da rabin mutum. To wannan shi abin da malamai suka yi ingantawa, ita a fitina jarraba da an kai masa. To shine Allah ya ce wala qarfatan na Sulaiman, wato mun jarrabi Sulaiman, mun jarraba shi, wa alqaina mun ka jefa ala kursiyi akan kujerarsa ta mulki jasadan jiki, a shi a wannan ɗa guda wanda an ka samu kawai. Sun ma'ana sannan ya komo ma wato hanyar Allah ta magana insha Allah cewa al'amari ga Allah yake. Na qala ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta min, wa hab kai baiwa li gare ni mulkan mulki la bagi wanda bai kamata li ahadin ga wani ya same shi mun ba abi bayana. Innaka antal wahhab, Allah kai ne mai kyauta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka wayi gari ya ce shaiɗan wato ya gitta min ina cikin sallah, ya ce to na so in kama shi a ɗamre shi ga gimshiƙan masallacin Madina, a wayi gari yaran garin Madina su zo suna kallo nai. Da sai manzo Allah ya ce to amma ni tuna addu'ar ɗan uwana Annabi Sulaiman da ya ce rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah kai mun gafara kai mun baiwan mulki wanda bai kamata ga wani ba a bayana. To tunda ya roki Allah an bashi aljannu da mi ya zama shi ke gudanar da su, to wannan shi ya hana in kama aljannan nan in ɗamre ga gimshiƙin masallaci.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
To mun Allah maɗaukin sarki su fasakharna lahu riha, mun ka hore masa iska tajari tana gudana bi amrihi da umarninsa ruha'an, iska mai tabshi, haisu asar duk inda ya nufa iskar nan sai ya tafi. A tahiyar wata guda iska ya shi cikin awa ɗaya ko abin da bai kai awa ɗaya ba. Na'am.
والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد.
To washe ya ɗina mun hore mai shaiɗannu kulla banna'in, dukkan wani shaiɗani wanda ka gina a ɗaukar bulo-bulo wanda yake girma ne kamar yadda aka gina mai Baitul Maqdis, aka ce bulo inda aljanu ka ɗaukowa ƙila sai mutum 50 ko 60 ka iya ɗaukar bulo guda. To shi amma na washe ya ɗina da shaiɗanu kulla banna'in, duk wanda yake ya ƙware ga gina ya kai matuƙa ga gina mai ban shawa, wa gawas da kuma shaiɗannu masu nuta a cikin ruwa suna fitar da lu'ulu'i. Wa akharina waɗansu shaiɗannun muƙarrani na an ɗaɗɗaure su fil asfali a cikin mari-mari, an yi masu ƙuƙumma an ɗaɗɗaure su, ba su da ikon motsawa, ga su aljannu na.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن الله العظيم.
To Allah ya ce haza ada'una, wannan ita abbaiwan mu gare ka, ya ce ma Annabi Sulaimanu alaihi salam, famnun, kai baiwa, kai kyauta, ka ɗiba cikin baiwar gada mun kai ma ka ba duk wanda ka so, aw amsik, kuma in ka so ka riƙe ko baka bai ba, bigairi hisabin, babu lissahi akan ka, ba za a zarge ka ba a ce misa baka ba wani ba ko misa ka ba wani. Wa inna lahu, lalle ga Sulaimanu, inda na a wajen mu lazulfa shina da kusanta husna ma'abi, da kyakkyawan makoma. To alhamdulillah.
Ina ƙara sallah kuma sallar la'asar ta. Bayan ya sallame sai ya jiyo ko mu san ko ina ya je ba mu sallah a zuciya sallaci mu ta. To shina ƙara sallah a zuciya sai da ya jiyo ya ce mana ko muna buƙatar ƙari shi ƙara. Ba mu san ko wanda iri na ba ya dai, amma da rawani da komi.
To.
Sai da ya sallah sallah Ko kuna buƙatar ƙari a ƙara.
To. To ai nuna mahaukaci na kun kabi, sai ku sake sallah. Na'am. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce yadda na ya fara kiran sallah a shi an riga an yi, ya ce yana cikin sai aka ce an yi kiran sallah. Shin zan ci gaba ne ko ko tsaya inda?
To in ka babu laihi don ka iya da kiran sallah ka ai ba ta ɓaci, tunda ba a cewa sallah ta ko wani abu a ce don an yi kiran sallah wani yayi a ce ya ɓaci, sai ka iya ba laihi.
Wannan kuma ce shin idan aka wa mutum jarabawa kamar aka yi masa sata, ya ce idan ya haɗa da bincike ko ya kai ƙara shi ke nuna cewar mutum bai haƙuri ba?
A'a, duk wanda an yi ma sata ka sai za ka bi haƙƙinka, ba laihi don ka bi haƙƙinka. Shari'a duk abin da shari'a ta yarda da shi ba laihi na ba. Ba kamar yadda mutane suka cewa baka bar ma Allah ba da yawa, kamar yanzu misali wanda aka kashe ma ɗan uwa ce sai an bashi diyya, bai nuna bai hankuri ba, amma tunda shari'a ta ce a bashi diyya halal na ya bi haƙƙi ne. Saboda haka mutane da kace ai wani bai bar ma Allah ba, to mai kai da shi za shi ba akan hanya suke ba, tunda Allah maɗaukin sarki shi ya ambaci diyya. To ina Allah maɗaukin sarki shi da kai ne da yayi ka yayi shi ya ambaci diyya, amma ya ce in ka yahe wannan kana da lada, amma bai hana kuma ka nemi abin da a haƙƙi. Saboda haka duk abin da mutum zai nemi wani haƙƙi wanda an nashi shari'a, wanda shari'a ta bashi dama, ja'izi na. Na'am.
Wannan kuma ce ni ne ana sallah tare da liman, ana cikin sujada sai na ji an ce Allahu Akbar, sai na riga liman tasowa daga sujada. Ya ce kaka sallah ta yi take?
To sai ka koma don tasowarka ta zama baya gare shi. In ka taso ya bayyana cewa ashe liman na can cikin sujada, kai sai ka koma. Ba ala'akari da wannan tasowar da ka yi, sai ya zama ka taso bayan ya taso. Kuma babu kabli gare ka ko ba'adi.
Wannan ce bayan ya yi sahur sai kuma ya kwanta da iyalinsa, ya ce ya azumin sa yake?
To inda ya yi sahur ya kwanta da iyalinsa, in har ya ƙare alfijir bai ƙullo ba, azumi ne na nan lahiya lau.
Sannan ce shi direba ne yana tuƙin mota sai Allah ya kawo haɗari, mota ta kauce ta zo ta take mutum huɗu, nan take mutum biyu suka mutu, sauran kuma ɗaya bayan ɗaya suka rasu daga baya. Ya ce shi idan zai kafara sai azumin guda ne ga dukkan su ko kowa yana da nashi?
To a mashahuriyan magana kowa yana da azumi ne, abin da malamai suka ambata. In muka ji karanci littafin Askari yana cewa wa ta'addada bi ta'addudil qatala, adadin waɗanda an ka kashe su a adadin azumman da za a yi. Amma na sha yin wannan bayani, akwai malamai na wannan zamani waɗanda suka kawo ijtihadi nasu, suka ce a sadda aka ba da waɗancan hukunce-hukunce babu abubuwan da ke kashe mutane da yawa irin jiragen sama, irin jiragen ruwa. Aka ce sun sa akwai waɗanda suka tayi akan cewa azumi ɗaya na isat a jama'a duka. Amma dai mashahuriyar magana waccan ita ce cewa kowa akwai azumi ne wanda za a yi masa. To alhamdulillah.